Ban san abun da ka faruwa ba ranar. Kawai ni dai na dai ji ni saman gadon asibiti kwance, 'yan uwana kekewaye da ni. Wallahi ban san abun da ka faruwa ba. Kawai na dai ji ni kwance cikin. Sunana Abdurrahman.
Abdurrahman.
Abdurrahman Muhammad.
Me ya faru?
Wata rana ina zaune sabuwar kasuwa, da yake ni ina hulɗar almajiranci na, ina neman taki haka na bola. Shi Khalid ɗin sai ya isko ni ya ce min, "Abdurrahman, zo mu je, na sai taki, zo ka riƙa min. In gyara takin nan, in mun saida abun da mun ka samu sai mu raba." Sai ni ce mai, "To babu matsala, mu tahi." Mun ka tai, mun ka gyara takin. Ba ma ni ɗaya ba, kusan mu biyu, mu kusan huɗu. Ko da ni je ya sa wasu mutum biyu su riƙa mai aikin. Sai mun ka je mu biyu tare da ni da wani wanda aka ce ma wanga na kasuwa. Me a suna ne na ƙwarai, Ɗan Jangon. Ban san suna ne dai na ƙwarai ba, Ɗan Jangon aka ce mai. Mun ka tai tare da shi. Mun ka riƙa, da mun ka ƙare, mun ka je mun ka saida takin nan, direban ya zo ya ɗauka. Sai da mun kai mai gona, abun da an ka ba mu kuɗi naira 6,000. An ka ba da naira 1,000 ƙwara guda daban. Ni an ka ba naira 1,000 ƙwara guda daban. Sai na ce mai, "Kai Khalid, yanzu to abun da ya kamata a yi, ka cire naira 1,000 ka ba wa 'yan yaran da sun ka riƙa mana aiki. Don bai yiwuwa a sa almajirai aiki su ƙare." Yadda na buga naira 1,000 in an ba su, abun da na buga lissafin loda takin da saukewa naira biyar biyar. Saboda yaro bai yiwuwa ya zo ya ma aiki almajiri ya ƙare ba ka ba shi komi ba. Abun da ya buɗe baki ya ce min shi ba zai ba kowa ko sisi ba. Shi Khalid ɗin. A bar shi da Allah. Yara na dawo ƙofar gidanmu sun kai kwakkwance nan ne saman dakali. Kowa zo ya isko su, "Kai lahiya kun zo kun yi zaune nan wurin?" Sai su ce ni nissa su aiki. In an ka ce to ya an ka yi? Sai su ce ban biya su ba. Abun ya ɓata min rai matuƙa. Ni kirawo yaron, sai ni jawo wannan yayana, ni gayi mai duk abun da ka faruwa. Sai ya ce min, "To Abdurrahman, ka ƙyale yaron nan ne tun da haka an kai." Sai ni ce mai, "To babu laifi, tahi na bakka da Allah." Ya ta tahiya can wurin garin Bubuwa ta ya je can mashin ya buge shi. Ya zo ya gayi ma yayana ga yanan ne. Ya ce, "Wane, ka gani wane ya ce ya bar ni da Allah, ƙaddarori ya sa mashin ya buge ni. Amma dai abun da ya kamata a yi, don Allah ka taimaka min ko wurin mai ɗauri ka kai ni." Sai ya ɗauke shi ya kai shi wurin mai ɗauri. An ka gyaro shi, an ka dawo da shi. Da an ka dawo da shi, sai Bashiru ya ce don Allah don ma'aiki, in hita batun yaron nan in ƙyale shi, tunda an gyara mai jiki ne in ƙyale shi. Ni ce to shi kenan, babu laifi. Bayan an yi haka duk ta wuce, baro na yana aje ƙofar gida, bai bani kuɗi na ba. Ya canye kuɗin nan. Ni je ni gayi ma wani wanda ai yaya ne, wanda aka ce ma Salisu ɗan gona. Na gayi mai, ya ce don Allah in yi hankuri. Wane ya ce za a biya ni haƙƙina. Tun da 6,000 ne, in an raba daidai kowa 3,000 uku gare shi. Ya ce za a bani 3,000. Ko dubu ukun ba a bani ba. Yaron ya dawo shi Khalid ɗin. Baro na na nan aje ƙofar gida. An ka sassa baro na, an ka yayyanke mu baro na taya.
Wa yanke mai taya?
Shi Khalid ɗin ya yanke mai taya. Ni ja baron ni je ni gwadi ma mai unguwa. Ni ce, "Mai unguwa, ka ga baro na gaya. Khalid ya zo ya yanke man tayar baro. Ban san laihin da ni mai ba." Mai unguwa ya buɗe baki ya ce min, "Don Allah wane ka yi hankuri ka ɗauki ƙaddara." Ni ce to ba komi. Tun da haka ta kasance, Allah ka hore min abun gyara ne. Ni je ni gyaran baro na. Naira 6,000 ni samu taya ni sayi ƙwara guda da tif. Wurin wannan mai gyaran na nan bakin titi kusa ga su mai unguwa.
Nan ne gyaran baro na.
To shi Carlos ɗin dama can babu wani abun da tsakanin ku da kai da shi?
Ba wani abu wanda a tsakanina da shi in dai ba hulɗar takin da mun kai ba. Bayan shi ba mai komi da shi.
To sai me ya faru?
To sanadiyyar wannan hulɗar shi ya kama bin diddigi na, ban san abun da ni mai ba. Yana ta bibiya ta. Ɗan uwana ga yanan ne ya ce ya jawo yaron ya zo yana ta min faɗa, yana ta min faɗa. Ni ce mai Bashiru, da mutum ya zo ya ce ma na mai laihi, sai ka zo ka ɗauki faɗa ka kama yi min faɗa, ba ka tsayawa ka yi bincike ka gano in ina da gaskiya ko in ban da gaskiya. Sanadiyyar haka nan ɗin har shi ma rayuwar shi Bashirun sai da rai ne ya ɓaci. Ya ce min to tun da haka ta kasance sai ka kawo wani abu an ba yaron nan. Ni ce mai ba ni da kuɗi, ni an ka cuta, an yanke min tayar baro, ga kuɗina na wahala ta ba a biya ni ba. Kuma a ce in ɗauki kuɗi in ba wani, alama tsoro ne nika yi. Ni ce ba ni ba da ko 'yar biyar. Ya san inda wan matata yake shi yaron. Sai ya tashi ya tafi can wurin wan matata. Ya ce ma wan matata na ci amana ta. Bayan ban mai komi ba, Allah shi a shaidu. Wan matata ya ɗauki ₦2,000 ya ba shi, ya ce to don Allah ka yi hankuri maganan nan ta wuce. Bayan an yi haka, ashe maganan nan ba ta wuce ba. Ya zo yana ta yawo da wuƙa. Wata rana na zo nan bakin ƙofar gida na zauna. An ka zo min da labari da daddare. An ka ce min ya zo yana ta biɗata da adda yana so ya sassare ni.
Wa ya baka labarin cewa an zo an ga?
Ina can kasuwa ina zaune babban rumfa. Su Sanusi Bulus sun ka gaya min cewa ya zo yana ta biɗata da adda ya sassare ni. Ni ce to laihin mi ne mai wanda zai sassare ni? Sai kowa sun kai min shiru. Sun ka ce ai wannan yaro wanda muka aiki tare da shi, shi an munafiki. Shi ya zo ya sassare saboda muna tare da yaron, ganin ya kai kamar biɗa tai nika yi in mai wani abu. Ni ce mai ba haka nan ba ne. Sai ni zo ni samu Bashiru sai ni ba shi labari duk yadda an kai. Ni ce mai Bashiru kaji kaji abun da yaron nan ya zo ya faɗi. Bashiru ya ce min don Allah ka hita batu ne, yaron nan bai iya ma komi. Ni ce to shi kenan ne. In fa ya min wani abu zan zo in ma magana. Dan in ni ga zai cutar da ni ba zan ƙyale shi ba. Ina ban ma wallahi ban san abun da ka faruwa ba ranar. Kawai ni dai na dai ji ni saman gadon asibiti kwance. 'Yan uwana kekewaye da ni. Wallahi ban san abun da ka faruwa ba. Kawai na dai ji ni kwance cikin jini na tashi na ji jiki.
Da ya ce ma yana kashe ka, ba ce mai kai yana iya kashe ka ba, sai ka ce ya zo ya kashe ka to.
Eh. Eh.
Eh, kamin abun yana magana sai ya ce yana bubbuga ma wuƙa, ka san ya na hana ka magana da ni, ya hana magana kuɗi ko?
Eh.
Eh, ubanka ya ci uwa ta yana ma iya kashe ka wallahi, sai ya ce mai to kashe ni. Kawai sai ya cire wuƙar ya sa mai.
Ƙwarai. Lalle haka nan an kai ranar.
Yanzu a madadin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights, me kake buƙata a yi maka kai?
Eh. Ni yanzu abun da nika buƙata a matsayina na maraya, almajiri, ina da iyali, ga nauyin iyalina kuma ga yarana. Ina neman hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ta taimaka ma rayuwata ta tallafa min. Ba ni da yanda za ni yi sai abun da Allah ya min, ba ni da kowa sai 'yan uwana. Ga su nan ne tsaye gabana. Sai abun da Allah ya min. Kuma ina da iyali.
Kana da mata da ɗiya?
Ina da matata guda da ɗiyata guda. Haka kawai don zalunci.
Sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sule Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma kuma reshen jihar Zamfara.
Chairman, ka ji koken shi wannan da kuma irin abin da ya kawo da kuma yanayin da shi ɗan uwan shi yake ciki. Shin wannan ofis naku wane ƙoƙari zai yi a kai?
To dama dai wannan ofis namu ofis ne na taimakon masu ɗan ƙarfi, masu kuma bima masu ɗan ƙarfi kadin hakkinsu ko ina ya kai. Wannan matsala wato abin Allah wadda ya ce musulmi ɗan musulmi zai iya cire wuƙa ya soka ma ɗan uwan shi nan cikin garin Gusau. Musamman a ce har sabuwar kasuwa wurin 'yan kayan miya abun ya faru irin haka. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Na biyu, bai dace ba ga uwayen da suke goya ma ɗiyansu baya sun aikata irin wannan. Ai ko zagin maƙwabci ɗanka ya ko zagin wani mutum, bai kamata ka mara mai baya ba, ya kamata ka gabatar da shi don ya fuskanci hukunci. Idan an kai kai ma ka taimaki kanka kuma ka taimaki al'umma, an rage mutane wasu ayyukan da ke damunsu. Bisa ga wannan, muna kira ga ainihin masu kuɗin jihar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara da 'yan kasuwar jihar Zamfara da dattawan jihar Zamfara da malaman jihar Zamfara su wa Allah su wa Annabi su goya ma wannan tahiya baya ta Human Rights Defenders a jihar Zamfara, mu kuma mu sake samun ƙwarin gwiwar ceton al'umma a jihar Zamfara. Na biyu, muna kira ga ainihin wanda suke sauraron mu a Najeriya gabaki ɗaya da kuma ƙasashen tsallake, da muna jin daɗi sosai ƙarfin gwiwar da suke bamu da gudunmuwar da suke bamu. Muna kuma godiya ga membobin wannan ofis tun daga maza har mata, wanda yake wannan ofis muna da maza, muna da mata, da kuma sauran ƙananan hukumomi. Muna godiya ga gudunmuwar da mutane sun ka sadaukar da kansu da rayuwar sun ka jajirce wajen kare haƙƙin ɗan adam a jihar Zamfara. Muna godiya ga reshen mu na ƙasa gabaki ɗaya, irin hoɓɓasa da suka yi muna da kuma yabawa da kuma yin tsaye a mutu ko a yi rai a kanmu. Muna gode musu, Allah ya saka musu alheri.
Ciyaman, akwai miliyoyin mutane da dama masu kallon ku a sassa daban-daban na duniya. Shin idan mutane suna da ƙorafi ko wani abu da suke so su kawo, a taƙaice wane wuri ne inda kacokan za su zo su same ku ko kuma lambobin da ake samun ku?
Kusan mutane, sai dai in ce ba na Zamfara ba, na ƙasashe daban-daban, kasancewa muna ansa ƙoruwa daga wajeje daban-daban. Yanzu haka akwai wani case daga Libya ta YouTube, wani bawan Allah ya same mu, ya yi business da wani ɗan Gusau, ɗan Mafara ne amma na zaune a Gusau, ya riƙe musu naira biliyan 6. Ya kira mu, na rubuta mai complaint through WhatsApp ɗina, ya turo, mun ka cire shi, mun kai mai da shi complaint, mun ka kira mutumin nan, mun kai video call. Yanzu haka ƙarshen watan ga saura kwana 4 ko 5 zai kawo naira miliyan 3 don mu ba wancan mutum, kuma ya ce ƙarshen watan na biyu kuma zai sa ya kawo miliyan 3 don a basu. Kaga ba ƙaramar nasara ba ce. So muna Zamfara mun anshi kuɗaɗe da wurare daban-daban, kuma an kawo muna kuɗaɗe koke daga wurare daban-daban. Yanzu haka sakatare na yana kan hanyar Zaria, yau ya tashi akan wani almajiri da ya ɓace a Zawiya. Muna da reshe Zaria, an ka kawo complaint cewa mu yi ƙoƙari mu gane mahaifansa, kuma mun gane. Na ba shi kuɗin mota naira 20,000, ya tashi Zaria, yanzu haka yana kan hanyar dawowa. In Allah da gobe ma za ka zo kai program, za mu hannunta ma uwayensa yaronsa. Wannan sai dai mu ce muna gode wa Allah subhanahu wataala. Kaga mutanen Zamfara, in kaga yadda ake tura ofis ɗinmu, sai mu ce muna gode ma Allah. Mun gode mai da ya ba mu ƙwarin gwiwa, ba mu masoya da yawa.
Ciyaman, hanyoyin samun ku.
Number wayar mu ita ce, ko kuma in ce address office ɗinmu shine Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola. Muna kallon masu sai da babura a cikin garin Gusau. Kuma number da ake samun mu ita ce 081 32 49 47 55. Masu kallon mu a gida da daji da kuma ƙasashen tsallake, muna muku fatan alheri. Mukan ce da mu da ku ma'asalam, mu huta lahiya.